Mutumin da ana azumin Ramadan bayan la'asar kawai sai gari ya yi lub-lub, sai ya zaci an kira sallah, sai ya tashi kawai ya ci abinci alhalin ba a kira sallah ba. Ko mutumin da yana cikin ɗaki sai ya ji wani ya kira sallah, ya zaci ai kiran sallar magariba ne, sai ya ci abinci. Ko mutumin da agogonsa ya sha ƙwaya, sai ya tunanin lokacin kiran sallar magariba ya yi, sai ya manta ya ci abinci, sai ya bayyana cewa ƙarfe 5 na rana. Ko wani uzuri ya same ka, ka samu rudewa ko gari ya lulluɓe ko kusufi, sai ka sha ruwa kana tunanin rana ta faɗi, ko kuma kana tunanin alfijir bai keto ba, sai ka ci abinci bayan alfijir ya keto. Ma'ana kana tashi da safe kai sauri ka ci abincinka, kana gama ci sai ka ji ana assalamu alaikum, assalamu alaikum, ma'ana an gama sallar asuba. To ya hukuncin azuminka? Malamai suna da saɓani akan wannan matsala, amma malamai jamhur, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Malik, duka sun ce azuminka ya lalace, za ka rama azumi guda ɗaya. To wannan ita ce fatawar da nake kai nima. Duk mutumin da ya manta ko ya samu kansa a cikin waɗannan abubuwa da muka ambata, azuminsa ya lalace. Akwai malaman da suke ganin cewa ba fa zai rama ba, ba zai rama komai ba. Waɗannan malaman daga cikinsu akwai Imamu Ishaq, akwai wata ruwaya daga Ahmad da Dawuda da Ibn Hazmin, malamin nan mai tsauri, an gane, da sauransu. Muzni ma daga cikin Shafi'a ya tafi. Shehul Islam Ibn Taymiyya shi ma ya tafi da cikin wannan ra'ayin. Waɗannan da na lissafo suna daga cikin ra'ayin cewa dan an samu matsala cewa ka ci abinci kana tunanin an kira sallan magariba, ko kuma ka ci abinci kana tunanin ba a kira ba alfijir bai keto ba, to ba komai, ba ramuwa a kanka. Suna kafa hujjoji da cewa walaysa alaikum junahun fi ma akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ba ku da laifi cikin abin da kuka yi kuskure, sai dai abin da kuka yi kuna sane. Suna cewa Allah yana faɗa alqur'ani, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah kar ka kama mu daga abin da muka manta ko muka kuskure. An gane? Da sauransu dai. To amma fa magana ta gaskiya, fatawar da ta fi shine fatawar imaman nan guda huɗu, ta Imamu Maliku, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal. Idan kana so ka ga wannan maganar, duba cikin Sahihu Fiqh Sunna, shafi na 104, juz'i na 2, a bayanin da aka yi akan azumi.